Salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Yan uwa musulmai, ina mana gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Za ku ga na rubuta cewa saƙona ga duk wani jagora da ya zamanto cewa yana jagorantar al'umma. Wannan kira na farko da nake so in yi, ina so ne in yi shi ga wato shuwagabanni. Wayannan kuma shuwagabannin na wato ainihin shuwagabanni na al'ummar musulmai. Sannan kuma bayan na yi wannan, a kira na biyu kuma zan yi wato ainihin kira ga su wato ainihin mabiya. Zan yi kira ga ainihin wato mabiya. Amma duk maganganun da nake so in yi, ina so in dinga alaƙantar da ita ne akan wato ainihin su shuwagabanni da kuma alaƙar su da wato ainihin gwamnati, ko kuma su shuwagabannin addini da kuma wato ainihin wato wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba su shugabancin ƙasa, wanda suke 'yan mulkin dimokuraɗiyya. Abin da nake so in faɗa a nan gurin shine, tsakani da Allah akwai wasu abubuwa da ya zamanto cewa suke faruwa a tattare da shuwagabanninmu, wanda mu da muka kasance cewa mabiya ko da kaɗan ba ma jin daɗi. Kwata-kwata ba ma jin daɗin wannan matsaloli da ya zamanto cewa yake faruwa. Idan ka duba tsari na addinin musulunci, tsari na addinin musulunci, babu wani addini da yake bayan ƙasa da ya kai addinin musulunci tsari. To amma me yasa wajen bin tsarin da addinin musulunci ya zamanto cewa ya zo da shi, sai ya zamanto cewa shuwagabannin da suke jagorantar al'umma suna kuskurewa wajen bin wannan tsarin a shimfiɗe? Bi ma'ana wajen ɗaukan wannan tsarin da sa shi a cikin wato a cikin tsari. Me yasa ya zamanto cewa muke samun wannan kurakuran, muke samun wannan matsalar? Me yasa ya zamanto cewa muke samun wannan matsalar wajen bin wannan ƙa'ida da kuma wannan tsarin da ya zamanto? Billahi alladhi la ilaha illa huwa, kowa ya riga da ya san cewa babu wani tsari kamar yadda nake faɗa da ya kai tsarin addinin musulunci. Kowa ya riga da ya san wannan, babu wannan tsarin. To tunda ko babu wannan tsarin da ya kai tsarin addinin musulunci, to amma me yasa mu kuma wajen aikatawa sai ya zamanto cewa muke kuskurewa, sai kaga ayyukanmu yana sha bamban da tsarin musulunci, wanda daga ƙarshe sai kaga ayyukanmu yana jawa ana zagin musulmai kuma ana ƙoƙarin zagin tsarin musulunci. Yanzu misali, ana magana akan maganan wannan bikin Alƙur'ani na festival da ake so a yi na Ƙur'ani, ake so a yi kaza, a yi kaza. Abin da nake so mutane su kalla, shi wannan bikin da ake so a yi, wallahi inda a kwana ana magana a ce kaza, a ce kaza, a ce kaza, duk inda ka kai da maganar da za ka yi, dama wanda suka shirya sun san cewa za a yi wannan maganganun, kuma sun san cewa za su fuskanci ƙalubale ko ta ina, duk sun san da wannan abun. Kuma already gwamnati ta riga da ta amince za a yi wannan abun, kamar yadda wasu majiyoyin ma suke faɗa, hatta kuɗaɗen da za a yi wannan abun an ma riga da an fitar da shi. To saboda haka tunda an riga da an fitar da shi cewa za a riga da za a yi wannan abun, saboda haka duk wani maganganun da za a yi ba abin da zai sa a fasa wannan taron. Ba abin da zai sa a fasa wannan taron, sai an yi wannan taro. Sannan ni kuma a iya fahimtata, a iya fahimtata, saboda abu guda ɗaya nake so in faɗa, wanda na ji wannan magana a bakin shi shine Sheikh Abdullahi Bala Lau. A bakin shi ne na ji wannan magana cewa za a yi wannan taron na festival na Alƙur'ani wanda za a tara duk ƙungiyoyi wanda na addinin musulunci za a yi wannan taron. A bakin shi na ji. Duk da cewa wasu suna ta tawili cewa idan aka zo ana in aka zo ana magana na maganar wannan taron, in ka ji shi Sheikh Abdullahi Bala Lau yana magana, yana maganan 'yan 'Yan ƙungiyar shi ne wanda suka yarda da shi da shugabancin shi, wanda shi kuma a bidiyon ya ce duka ƙungiyoyi da ake da su na musulunci. To ni a iya fahimta ta, wallahi tallahi iya fahimta ta, Sheikh Abdullahi Bala Lau ba zai yi abin da wato zai siyar da al'ummarsa don shi ya samu wani abu a wajen gwamnati ba. Wannan shine iya fahimta ta. Ba zai siyar da al'ummarsa bi ma'ana su shiga cikin wani wahala sannan shi ya cimma burin shi, shi a karan kanshi ba zai yi wannan abun ba. Wannan shine iyakacin fahimta ta. Sai dai kawai tunanina ba ga kanshi ba kuma kaɗai, ga mafi akasarin shugabanni da muke da su na musulunci shine yawanci idan suka zo, idan gwamnati ta zo ta kawo musu, wato idan ɗan siyasa ya zo ya kawo musu tallan kanshi cewa shi ya shiga yana so ya zamanto kaza, ya zamanto kaza, ya zamanto kaza. Yawanci shugabanninmu na musulunci, I'm sorry to say, yawancin shugabanninmu na cikin musulunci in suka zo za su yi wannan, ku yi haƙuri kamar network ɗin ba shi da kyau ne. Yawancin shugabanninmu na musulunci, yawancin shugabanninmu na musulunci idan suka zo za su zauna da ɗan siyasa, idan ɗan siyasa ya kawo kanshi, mafi akasarinsu ba su da wani project yawanci na al'umma, sai dai yawanci project wanda zai zamanto cewa nasu na ƙashin kansu. Shin idan muka tsaya aka kawo gwamnatin nan, minista nawa za a bamu? Me za a mana a ma'aikata kaza? Me za a mana a wani ministry za a bamu ya zamanto namu ne yake riƙe da wannan wajen? Yawanci ire-iren waɗannan shine alƙawuran da yake tsakaninsu. Amma ba su da irin tunani a zuciyarsu cewa yanzu ba mu da university wanda take ƙarƙashin ƙungiyarmu, saboda yanzu idan aka zo muna so ku ƙarasa mana wannan university, ko kuma muna so ku gina mana cibiya kaza, ko kuma muna da guri da muka gina yanzu muna so mun yi mu samu rijistan wannan gurin, mun gagara samun wannan rijistan, saboda haka muna so in ka ci ka sa hannu a bamu wannan rijistan, sannan kuma a mana kaza, a mana kaza, a mana kaza. Sannan muna so a ministry kaza muna da yara da suka kai adadi kaza kaza kaza, muna so a ba su kaza. Kun amince? Eh, kun amince. To ga paper, ga biro, ku rubuta ku sa hannu. Yawanci shugabanninmu ba su da irin wannan tsarin. To a fahimta ta irin wannan abubuwan kamar inda na faɗa, wallahi a iya fahimta ta, Sheikh Abdullahi Bala Lau da ya fito ya faɗi wannan maganar ba zai sayar da al'ummar shi, ya tabbatar al'ummar shi za ta shiga cikin wani tashin hankali na wulaƙanta, ya zamanto cewa ya sayar da ita don abin da za a bashi na duniya ba, ba zai yi ba. Amma a fahimta ta ba su da wani tsari da su da gwamnati cewa ga abin da gwamnati za ta musu na al'ummar su. Tsarinsu kawai shine yawancinmu ya za a yi tunda mun samu dama a gwamnati, to ta yaya za mu yi mu je mu kai ma gwamnati project ɗin, ko mu je mu kai mata project. Misali akwai alƙawuran da yake tsakankaninsu da gwamnati ba su cika ba, to yanzu bari su yi ma gwamnati dukan hankali, ai su ma suna so su ci gaba nan lokaci kaza, bari su kai ma gwamnati wani project ɗinsu, wata buƙatunsu wanda suna ganin za su iya amfana, wanda a ƙarƙashin wannan a ido za ka ga kamar wani abu ne na alkhairi, amma a ƙarƙashin ta su suna so su amfana su a karan kansu. Kamar yadda ɗan kwangila zai tashi ya je kai ma gwamnati, ya je neman kwangila, ko kuma ya je kai mata wani project mai kyau, ya ce in an yi kaza za a ci kaza, za a ci kaza. To haka wannan ne a fahimta ta na magana wannan festival ɗin shine abin da ya zamanto cewa suka je ake so a yi a wannan abubuwan da sauransu. Shi yasa aka tara ƙungiyoyi, aka ce ƙungiyoyi, saboda ana ganin in aka ce ƙungiyoyi to shikenan kowa zai amfana da abin.
Zai kawo kuma yanzu misali, ka kaddara a cikin 'yan Shi'a akwai makakku wanda suke ganin suna da buƙatar kuɗi. In ma wasu sun ce ba za su je ba, su za su zaga, tunda kowace ƙungiya akwai 'yan sarrai a ciki. To yannan 'yan sarran za su zaga su je su karɓa. In aka ce a ɗarika ne ma za a yi, su ma akwai 'yan son zuciya da za su je. In aka ce a kaza ne, kowa da irin manufar shi da irin tunanin shi da zai zaga ya je yi wannan abun. Shi yasa aka ce ƙungiyoyi ga baki ɗaya da muke da su, ƙungiyoyi na musulunci. To amma abin da nake so, shugabannin nan da ya zamanto cewa kuke ire-iren waɗannan abubuwan, wallahi tallahi ku ji tsoron Allah, ku gane cewa al'umma kuke jagoranta, kuma al'umman nan sun yadda da ku 100% kuma sun ba ku amanar kansu, kuma duk abin da kuka ce suna karɓan wannan abun, suna amfani da shi. Ya kamata duk abin da za ku yi ku dinga duba maslahar al'ummarku, ba wai maslahar kanku ba. Ku dinga duba maslahar al'ummarku. Yanzu kiristocin ƙasan nan idan suka samu dama a gwamnatance, suka samu dama a gwamnatance, wallahi tallahi irin abubuwa da suke yi a gwamnatance, ka je ka bincika, duk inda suka samu wata dama to suna dama wannan damar. Kuma in ka je ka duba 90% ɗin abubuwan a cikin kashi 100 abubuwan da suke zuwa suke nema, idan ka je ka duba za ka je ka samu cewa wallahi a cikin kashi 100 sai ka samu cewa 70% ko kuma ka ce 60% wallahi al'ummarsu suke bincika ma. Al'ummarsu suke bincika ma. Suna da tsare-tsare wanda su a karan kansu in suka samu dama suna da tsare-tsaren da raɗaɗin talauci da wahala da damuwa da yake tsakankaninsu duk sun bi hanyoyin da za su yi su warware shi. Yanzu ka ɗauki kawai wannan, ɗauki wannan ECWA Church. Akwai ƙungiyoyi na Kiristoci, amma ɗauki kawai ECWA Church, ɗauke ta. ECWA Church suna da university. University wanda idan yaro ya je a irin universities na gwamnati bai samu admission ba aka gama, to bai samu ba, suna iya zuwa su zo su ba 'ya'yansu a makarantunsu. Suna da standard secondary schools, suna da asibitoci wanda asibitocinsu ya kai girman kaɗan ne in ka kwatanta. Idan ka cire manya-manyan asibitocin gwamnati, to in ka tashi za ka yi lissafi da wato irin wa'annan asibitocin, to za ka samu cewa da asibitocinsu za ka ba da misali. Yanzu sun kai asibitocinsu sun mayar da shi irin teaching hospitals. Su haka ba su da buƙatar sai sun je asibitocin gwamnati yaransu sun yi karatu. Standard ɗinsu sun kai ta kai cewa su ma sun creating nasu, suna da asibitoci wanda suke ƙarƙashin wato ƙungiyoyinsu. Yanzu suna da asibitin ido, suna da asibitin ƙashi, suna da asibitin wacece, suna da makarantar horar da waye da sauransu. In ka dawo kuma na wani abin da ya shafi na magana abin da yake da alaƙa da scholarship, za ka samu suna ɗiban mutane suna fita da su ƙasashe su je su yi karatu. Kuma duk wannan damar da suke samu da kuɗaɗen gwamnati duk suke zuwa a je a dinga musu ire-iren wa'annan abubuwan da sauransu. Sai suka zamanto well organized. Yanzu za ka samu matar Christian, dattijuwar Christian, za ka samu a ma'aikatocinsu ba za ka same ta da ƙasa da salary wanda ya zamanto cewa ya kasa da naira 20,000, 30,000 ba. Shi yasa kake ganin cewa sun sa suna da ƙarancin mabarata a cikinsu, saboda sun ma kansu tsari. Kuma wannan tsarin fa da kake kallo da suka ma kansu fa, ba jiya fa aka yi tsarin ba fa, a'a, tintini ne aka yi tsarin. Wasu ne suka sacrificing ɗin rayuwarsu, sun san cewa long process ne, amma sun yadda su su sha wahala wurin su ga sun kafa wa'annan abubuwan kafin ya zamanto cewa ‘ya'yansu da za su zo a baya kar su wahala. Sun yarda da ire-iren wa'annan abubuwan. Idan wanda ya zamanto cewa wa'annan mutanen da ba su san Allah ba, amma sun yadda su tsara ma kansu rayuwa, su tsara ma 'ya'yansu rayuwa, su tsara ma mabiyansu da zai zamanto cewa za su biyo baya a rayuwar duniya, mabiyansu da za su biyo bayan su, sun yadda su musu irin wayannan tsararrukan. Don Allah, don Allah, mu me yasa ba za mu zauna mu yi wayannan abubuwan ba? Yanzu wannan gwamnatin da ake magana ta Muslim Muslim, kowa ya ji duk wani Kaburi lokacin da aka zo ake magana za a kafa wannan gwamnatin, za a kafa gwamnatin Muslim Muslim, za a yi waye, za a yi waye, za a yi waye. Duka kowa yayi yana maganan cewa za mu zo muna da baki, in kuka bari aka rushe wannan gwamnatin ba a ci nasara ba, Muslim Muslim ba ta kawo ba, musulmi ba shi da bakin magana a ƙasar nan. Saboda haka ku dage, a dage a tabbata cewa an zo an kafa wannan gwamnatin, gwamnatin nan ta zo ta tsaya a lokacin arne zai zamanto ba shi da bakin magana a ƙasar nan. Haka maganganun da ya zamanto cewa aka dinga faɗa kenan fa. Yau kuma gashi an kafa gwamnatin Muslim Muslim ɗin, amma ni dai a addinance ban ga abin da Muslim Muslim ta ma musulunci a addinance da har za mu iya zuwa, domin muna da bakin magana, mu muka kawo gwamnatin, a ƙarƙashin tutar musulunci aka kawo gwamnatin. Saboda haka ba wanda ya isa ya zo ya ɗaga mata kara. Amma ni ban ga wani abu guda ɗaya da ya zamanto cewa aka kawo daga farkon gwamnatin Tinubu zuwa ƙarshe da za a zo a dasa shi, a kafa shi, a ce albarkacin Muslim Muslim sun tsaya ka kafa wannan gwamnatin, saboda kai ma yanzu dole kama Muslim Muslim wannan abin, kama al'ummar musulmai abin da za su amfana ba. Ni ban san wannan abin ba. Ban san wannan abin ba. Yanzu kuna so ku ce jama'a, a yanzu wannan gwamnatin da kake kallo ta Tinubu, kana nufin ka ce wai tsakankanin fastoci da musulmi da malaman addinin musulunci, da wa gwamnati take? Kai a iya fahimtar ka yanzu wannan abun da wa gwamnati take? Wallahi tallahi, ko ka ki ko ka so, a zahirance zaka ce tana yi da al'ummar musulmai da malaman musulmai, kuma wallahi tallahi ba ta yi da su, ba ta yi da su. Domin wallahi idan da gwamnati tana yi da su, da a dinga ƙirƙiro wayannan abubuwan da za a karɓi kuɗi a gurin gwamnati, wallahi ba za a ƙirƙiro shi ba. Ba ka jin yanzu Kiristoci sun yi tsit? Ba wani Kirista ne ka ga ya zo yana kuka ko yana nuna damuwar shi cewa wannan gwamnatin ba ta kyautata ma Kiristoci. Kowane fasto ne ka taɓa gani ya fito a cikin cocin shi ya zo ya faɗi wata magana? Saboda sun san ana yi da su 100%. Duk project ɗinsu, duk abin da suka kai, Allah kaɗai ya san wato abubuwan da ake kyautata musu. Shi yasa suka yi shiru, suka yi tsit, ba sa cewa komai. Amma mu al'ummar mu da aka tsaya tsayin daka, aka kafa, aka yi waye, aka yi waye, wallahi tallahi yanzu gashi nan babu wani abin da sai dai kawai a ƙirƙiro wannan, a ƙirƙiro wannan. Tinubu ya koma yana amfani, yayi a nan, yayi amfani da mawaƙa, ya kawo abin da zai zamanto na shubuha, ya kauda tunanin mutane, ya ci gaba da gallazawa mutane azaba. In ya kwana biyu, a ƙara yin amfani da wata dama, a ƙara ƙirƙiro wani abu da zai ɗauke tunanin mutane da sauransu, a je a yi wa'innan abubuwan. Wallahi tallahi mu dawo da tunaninmu waje ɗaya. Duka mu dawo da tunaninmu guri ɗaya, mu koma mu kalli halin da muke ciki a cikin ƙasar nan. Sannan abu na ƙarshe shine mu mabiya. Wallahi mu mabiya, yawanci galibi idan irin wasu matsaloli suka taso, mutane sun san abun ba daidai ba ne, suna kallon abun ba daidai ba ne, amma mutum yana tsoron wato kar a mishi rashin kunya, ko kar a taɓa mishi mutunci, ko kar a zage shi, ko kar a mishi kaza, sai ka ga mutane sun koma sun yi ƙus. Su kuma wa'annan dama da suke yin wannan abubuwan da ya zamanto cewa na rashin daidai, suna da hanyoyi da suke bi, suna da fitsararrun yara da suke ajiye su. Da zaran ka fito ka yi magana, za su ci mutuncinka, za su gaya maka maganganu marasa daɗi. To wannan ya sa wasu da suke ganin cewa suna gudun mutuncinsu kar a zubar musu da shi, sai su koma sai su kama bakinsu. To tunda sun san kuwa ire-iren kaza da kaza da kaza da kaza ba za su yi magana ba, saboda haka sun yarda ya zamanto cewa kar su yi magana. Tunda ba za su yi magana ba, to su za su ci gaba da yin abubuwan da ya zamanto cewa suke so. Sun san ba za musu inkari ba, sun san ba za musu inkari ba. Yanzu ka duba a cikin wannan taron da ake maganan za a yi, akwai wasu wanda aka ware su, aka ce su kar ma a gayyace su wajen taron. Aka ce kar ma a gayyace su wajen taron. Wanda ɗaya daga cikin wanda aka ce kar a gayyace shi wajen taron, shi kanshi na ga ya fito yana ɓaɓatu, yana ɓaɓatu, yana ƙoƙarin kare su waɗanda suka yi wannan abin, ba don komai ba saboda yana ganin cewa su ne za a miƙi da su ne za su rinka hosting ɗin baƙi da sauransu. Wallahi ku zauna duka ku je ku gani, duk mutumin da kaga ya fito a social media, ko a cikin manya, ko a cikin ƙanana, ko a cikin 'yan social media, da kaga ya fito yana ƙoƙarin sokar waɗanda suke inkari Akan wannan abun ko, to ka duba za ka samu cewa dama shi ma ɗan cimuci ne. Wannan na baka misali, wala Allah zaka ga wani amma baka san cewa a garin su shi ya yake ba da sauransu. Amma ku da kuke garin da kuka sani, ku auna ku gani mana su waye suke fitowa suke wa'annan abubuwan da sauransu. Ai akwai wanda zaka ga sun fito suna tashi suna ta maganganu, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. To duk ka je ka bincika, ka je ka gani, sai ka samu cewa duk wa'annan 'yan cimuci ne. An ɗauki ₦100,000, ka je ka tashi ka tafi Abuja, an baka ₦100,000 ko an baka 200,000, ka je irin wannan taron. Kai ba je ka an baka naira miliyan miliyan ɗaya ɗaya, kowa an bashi miliyan ɗaya ɗaya. Wannan miliyan ɗaya ɗayan, wallahi ko baka da iyali, in ka doshi miliyan 1, a kwana nawa za ka kashe ta? A kwana nawa za ka kashe ta? Balantana ko mai zamanto cewa kana da iyali. Mu shikenan, mu duk wani abun da za a yi, duk wani abun da za a kai a kawo, mu dai in dai magana ce ta kuɗi za ka same mu ne kan gaba. In dai magana ce ta kuɗi, ƙungiyoyinmu duka duk wani hanya da za su yi su tatsa al'umma, su karɓi kuɗi a hannun gwamnati ko su karɓi kuɗi a hannun al'umma, duk wannan strategies ɗin duk sun san shi, amma ba su da tsari na wa'annan al'ummomin da in suka taso gobe su kuma, ko kuma in kana kasa ko shekaru ya cin maka, kai ma ga ta inda za ka yi ka amfana. Duk ƙungiyoyin musuluncin nan za ka je ka ga mutum shekara da shekaru ya sha wahala yana bautata musu, yana wahala, amma idan girma ta kama shi, ko dai ya zamanto mabaraci, ko ya koma a cikin wannan ƙungiyar, ya koma yana ci da wannan ƙungiyar, ana ƙirƙiro wasu abubuwa na ha'inci. Saboda menene? Ƙungiyar ba ta da wannan tsarin cewa idan kana kasa ko wani shekaru ya kama maka, za a yi maka wannan abubuwan da sauransu. Tsakani da Allah mu koma mu yi tunani, akwai tunani, akwai abubuwa da ya kamata mu kalla sosai sosai a cikin wannan rayuwar. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace, kuma Allah ya sa ku fahimci me nake faɗa.